To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu mai kallo da sauraro. Barkan ka da dawowa cikin shirin ka na Duna na Barkin Sambo. Profesa, ba tare da ɓata lokaci ba. Yau kamar yadda muka faɗi a shirin baya, muna cikin Azare, mun taɓo Aminu Sale da Yalwaji Mamsa.
Eh.
Na manta ban tambaya ba, Yalwaji Mamsa yana da rai ko ya rasu?
Bai da rai.
Bai da rai.
Ya Alhaji Yalwaji ba?
To, duk da dai na ga wani lokaci kana kokonto don ka kashe Aminu Sale bayan da ransa.
To fa.
To, akwai cikin waɗanda Mamman Shata ya waƙe a garin Azare.
To.
Wani da ake magana, na ji ma ka ɗan taɓo sunansa cikin maganar Aminu Sale.
Eh.
Malam Babba na Ƙofar Gabas. Wai Malam Baba ne Shata ke cewa ko Malam Babba?
Babba ne.
To, Malam Babba ne.
Eh, babban malami a Eh, ya ce mana kakanni ne ai daga Katsina suka tashi nan.
Kuma na Ƙofar Gabas. To, ashe naku ne.
Unguwar Masanawa namu ne.
Na'am.
Kakannin shi suka tafi yawon yaɗa karatu na addinin Musulunci. Da suka je Katagum sai aka naɗa kaka ne ya zama wazirin Katagum. Kuma ga shi babban malami daga Katsina. Ai yawo ne na balaguro na yaɗa karatu.
Ali tsohon labari ne.
Eh, to shine da na je wajen sai ce, "Kai Malam Ali, ka taɓa ganin gidan malamai inda aka ce can ɗakin na iskokai ne? Ɗaki gidan malamai a ce ɗaki ga ɗaki an ware shi na aljannu ne?" Na ce ban taɓa gani ba. Sai ce to sai gidanmu, gidan kakana. Ya ce mahaihina ya zo ya zaɓi almajiranci. An ba shi sarauta ta wazirin Katagum, ya ce bai so. Ni da aka zo kaina za a naɗa ni wazirin Katagum, cewa ne ban so, na zaɓi in yi almajiranci. Ya ce ka ga dokin in wari? Na ce na gan shi ranka ya daɗe. Sai ya ce to ɗan Kabo ya bani shi. Ka ga mota marsandi? Na ce na gan ta. Ya ce ɗan Kabo ya bani ita.
Haka.
Ya ce makka ta tara. Ya ce a cikin makkan shi da ya guda tara, biyar daga ciki ɗan Kabo ya kai shi.
Ikon Allah.
To Babba na Ƙofar Gabas, abin da ke faruwa tsakanin shi da Alhaji Mamman Shata. Shi ka san a nan cikin Azare, shi Shata bai da babban ubangida da ya wuce Bello Galadiman Katagum.
Na'am, Allah.
To an yi wankan sarauta, aka gama komi, Shata ya zo ya same shi ya ce to ranka ya daɗe, biki ya ƙare. Ya ce biki ya ƙare, biki ya ƙare, biki ya ƙare. To zan tashi in tahi, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokaci.
Haka.
Sai ya ce a kar ka tahi. Kada ka tahi.
To.
Akwai amini na, kamar kai yanzu kana da amini a nan unguwar.
Haka dole.
Wanda kuna tare da shi, na zo za mu gama komi mu tafi Katsina misali, sai ka ce a in je in gaishe shi.
Haka.
Saboda ka ba shi labarin zan zo. Saboda haka a matsayinka na kai aminin shi ne, ga kuma baƙo ka yi daga Katsina.
A je a gaida.
To sai ka tura ni sai in je amma ba tare da kai ɗin ba.
Haka.
To shi kenan sai Bello Galadiman Katagum sai ya ce ya je ya gaisa da Babba na Ƙofar Gabas saboda ai dama ya gaya mai cewa Shata zai zo. Shi kenan Shata ya shirya ya je da shi da makaɗan shi da 'yan anshi suka je suka gaida Babba.
To.
Wannan shine karon farko da muke sa ran shi Alhaji Mamman Shata ya fara sanin Babba na Ƙofar Gabas. Da aka gaisa aka tattauna ya ce ai Alhaji Bello Galadiman Katagum mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, ni ma kaji kaji shekaru na kaza tare da shi kuma gadon shi ne wajen mahaihi ne. Shi Babba na Ƙofar Gabas ya gaji Bello Galadiman Katagum wajen mahaihin shi Bello Galadiman Katagum.
Wai, lalle.
Mu malamai ne kuma mu ne masu aiki a gidajensu nan gidan sarauta. Ka san shi Bello Galadiman Katagum kaka ne Malam Zaki da ya yi hijira daga nan wajen Borno. Shi ya zo ya sari ai Zaki Katagum ko?
Haka.
Katagum ta Zaki, mai Zaki, Ga ta nan wajen gamawa.
Zaki, Zaki. Haka.
Eh, ai shi ya sari wannan garin kakan shi. To shi ne suka gaisa sai kai Alhaji Mamman Shata sai ka kada baki. Sai ya ce mashi to malam ko za a bincika mani? Ya ce me za a bincika ma Shata? Ya zakuɗa kujera ya koma baya.
Ta.
Da ya koma baya sai ya zana, ya zana, ya zana, ya ce me za a bincika maka? Sai ya ce to matata ce ta yi yaji. An aika gida ba ta nan. An yi aiken duniya duk inda ake sa rai, har Kaduna an aika da ina ne.
Ba ta nan.
Inda duk ake sa rai gidajen 'yan uwa da abokan arziki an je ba ta nan.
Ba a ganta ba.
Amma shin ƙaƙa ake ciki yanzu? A bincika mana a ga wai shin ya wannan al'amari yake. Sai ce to shikenan. Da ya zana, ya zana, ya zana, ya zana, ya bincika sai ce to tana Maraɗi.
Babbar magana. Ba a jin ta a Najeriya lalle.
Eh, tana Maraɗi, amma ka ga muna Talata yau, za ka tafi gida gobe. Ranar Alhamis za ka tafi Huntuwa kuma in sha Allahu za ka sauka lahiya. Kana sauka Huntuwa da marece ka diba agogo.
5:30 na maraice mace 'yar uwarta za ta shigo cikin gidanka ta baka labari ta ce ta ganta a arewa.
Ta.
Arewa ɗin ya haɗi, amma daga ƙarshe sai ce mai Maraɗi.
Shikenan.
Shi kenan. Ce to a bincika a ga ya ba zan tafi yau ba, sai ce ya ƙara bincika sai ce a kakkata yau Talata, ka bari sai gobe saboda taurarin sun ɗan nuna kamar hasken yana ai Kano za ka sauka ko ka kwana, ya ce i.
Mm.
Sai ce to Kanon za ta yi ma haske ranar Laraba in ka sauka gobe. To kuma da ya sauka Kanon kuma sai ya ci karo da wasu muhimman baƙi wanda inda jiya Talata ya zo da bai gansu ba, suka yi mashi alheri.
Ta. Mm. Na'am.
To ya ce babbar ƙofa ya ce yana isa gida ya zanna ranar Alhamis, sai mace sai ta zo za ta shiga gidan sai ta ce Alhaji tsegumi na kama amma kai haƙuri a nan zaure.
Mm.
Ta ce na gano Hajiya wance, sai ta faɗi sunanta.
Ta.
A ina ke ganta? A Maraɗi.
Ta.
Aisha ta sai dahe kai.
Eh dole.
Ya diba agogo ya ga 5:30 kamar yadda babba na ƙofa ya faɗi mai.
Lokacin da aka gaya masa. Mm.
Ita kanta matar ta kawo mashi wannan labari sai babba na ƙofa gaba sai da ya faɗi mai siffarta.
Ta.
Mai iri kaza mai kaza gajera za ta da atamfa iri kaza ja atamfa haka za ta zo ta gaya maka.
Mm. Haka.
Ai kaji ya ce sai kuma ya yi ya diba ya faɗi maka kamar da shi ne akai. To a can wurin shin sai da ya ce mai to a diba a gani aure ya zo ƙarshe tsakanina da ita, ta fara wannan 'yan guje-guje. Aure ya zo ƙarshe ko akwai sauran zama?
Za ta dawo, eh.
Da ya diba sai ce eh ƙarewa ma sauran zama akwai ɗa namiji yana nan. Za a samu ɗa namiji.
Yana nan tafe. Far magana. To wai na san mai kallo wanda bai ji yadda shi Dr. Mamman Shata ya waƙe Babba na Ƙofar Gabas ba.
Eh,
Gashi ka ɗan taɓo ka ce a cikin waƙar tasa ma har ya faɗi in ya zana ya zana sai a ce kamar da shi aka yi.
kamar da shi ne akai.
To ban sani ba.
Idan kuma gare shi kai tambaya ya shidda kamar da shi ne akai. Malam Babba na ƙofar gabas, babban malami a ƙofar gabas malam. Sai na je na cewa Babba na ƙofar gabas taurarin ga ina suka laɓe. Malam Babba na ƙofar gabas kai in karo da su in ɓace. Malam Babba sai ya jawo ƙasa ƙofar gabas. Ya hidda tara ya ɗauke shida. Malam Babba na ƙofar gabas ya ce mani kai makaɗi mai shata shashagalinka cikin duniya duk ba abun da zai kan maka gidan tara kake gwani kuma nike. Yau ashe gidan tara nike ashe ta rufa.
Ta cika 10 kenan?
Ashe ta rufa.
To ta rufa ya haka.
Gidan tara kake. Ai dama da an zana maka da an ce kana gidan tara dama gidan sa'a.
Eh.
Ai gidan tara shine gidan sa'a.
To gidan sa'a kenan.
Eh, gidan tara kake gwani kuma nike. Wato ba zai ƙarya ba kenan.
To. Eh.
Ba zai kuskure ba kenan.
A'a.
To sun ci gaba da hidima da mu'amala.
Mu'amala. Mm.
Sai nake ce mashi to kai yanzu da ya maka waƙa me ta jawo maka waƙai?
Haka.
Sai ce ta jawo mani farin jini. Saboda lokacin da aka yi wata wahala mai zamanin Babangida sun je kasan duk ziyara duk shekara suna kai ziyara Sokoto Hubbaran Shehu Ɗan Fodiyo da kuma Sarkin Musulmi su kai mai ziyara.
A'a. Mm. Haka. Eh to.
Su je a gaisa. To a Talatan Mafara ana wahalan mai.
Mm. Haka.
Ga gidan man nan na bakin hanya ya cika tankam da mutane ana ta wahala ga 'yan sanda suna ta wulakanci.
Mm. Mm.
Ai ana cewa ga Babba na ƙofar gabas ai kawai gaba ɗaya mutane duk hankalinsu sai dawo nan. Da aka buɗe motoci shi motar tashi da marsandi ce tashi amma aka ɗauke ta kacokan aka raba ta da ƙasa.
Mm. Ayya.
Sai da aka kai ta gindin aka aje aka cika tankin.
Gindin tanki, gindin injin ɗin mai. Haka.
Sannan kuma aka ɗauke ta aka kai ta bakin hanya.
A'a.
Kuma
Saboda ba shiga ba fita, wuri ya cunkushe.
masu rake na kawowa masu kaza duk wanda ke tallace-tallace su masu nama kowa ya ɗebo ya kawo.
Mm-mm.
Sai a leƙo ai ta kallon shi ana dariya a ce wai shi ne babba ai ta dariya ana ta dariya. Wai in ya kawo wancan duk mai talla.
Eh.
Ya ce a riƙa ƙara haka muka isa cikin garin Sokoto wani abu ma sai da muka kwana uku ba ma san da ba mu shigo da shi cikin mota ba.
A'a. Allahu akbar.
Su rake ne, su ƙosai ne, su ƙuli, su waina duk abin da ake talla aka yi ta yawo ana miƙa mu.
Eh. Kaga albarkacin gashi shine babban malami kuma ga mawaƙi shi ya fito da shi.
Eh, kuma da aka je Sokoto can Hubbaran Shehu da gidan Sarkin Musulmi duka duk inda aka je da an zo za a yi addu'a da an yi abun nan Ga wani sai a ce to ayi addu'a, da an ce addu'a sai a ce Babba na ƙofar ayi addu'a.
A'a. Mm.
Sai a ce Malam Babba ayi addu'a.
Allahu Akbar. Duk girma ya kai gare shi. A lalle ya samu albarka.
Duk inda aka je za a shiga akwai kabarin kaburbura ko na waɗancan da suka yi sarauta.
Sosai kuwa.
Inda aka je in za a buɗe sai wai mutum wana gaba amma sai ya go sai ya ce Babba na ƙofar gabas.
Eh. Shige gaba.
Malam shiga gaba, shiga gaba malam. Kai wannan Eh.
Albarkacin Shata.
To shine yake ce mani yana shekara 10 da haihuwa.
Allah mai iko.
Shi ake ba abinci a wannan gida nasa yana zuwa yana kai ma iskokai.
A'a. Ɗakin aljanu.
Na ce Malam Babba na ƙofar gabas ɗaki sosai ce ɗaki sosai na aljanu na gidan kakana. Ni ke zuwa in yi sallama in aje masa abinci. Na ce to ni dai ban taɓa jin wannan abun ba. Ya ce to sai wurina.
Lalle kuwa.
Wallahi kau.
A gidan ka same shi?
A gida na same shi.
A gidan kakan nasa yake ko ya canza?
A gidan shi ne yake.
To nan gidansa ne.
Eh, nan bayan gidan sarki wata unguwa ba.
Ai ina ce ko ya kai ka kai ma ka ga ɗakin aljanu.
A'a, bai kai ni ba.
Bai kai ka ba.
Eh, wata 'yar shigiwa ce muna shigowa aka yi sallama wajen ƙarfe 9. Ka san a lokacin nan dattijo ne ya girma.
Yawwa.
Ƙarfe 9 da wani abu aka yi sallama sai yaron ya je sai ce wai wane baƙo ne yake son ganin shi haka ya kwanta. Wallahi ina ce ma baƙon ya gaya mai cewa baƙo ne daga Kano kuma mai rubuta tarihin Shata. Wallahi sai gashi ya hito. Babba na ƙofar gabas.
Ya haƙura da baccin saboda ƙauna.
Eh. Muka shiga nan cikin wannan 'yar shigewa da ka shiga ciki za ga ɗan kamar ɗaki ne mai ɗan boto haka. To nan ciki ke ganawa da baƙi.
To. To.
To nan muka yi ta hira, muka yi ta hira. Duk labarin nan ya bani shi a ciki sai muka yi da shi za mu ɗauki hoto wan shekari. Sai ce to zo ƙarfe 9 na safe.
Na safiya.
Kuma kana aiki? Na ce mai a'a ranka ya daɗe bana aiki, an sallaman daga aiki.
A'a.
Sai ce to yanzu wane aiki kake so? A yi maka aikin da Allah zai kawo ma wannan aikin cikin kwana 3.
Ta. Allahu Akbar.
Sai na ce mai NNPC nake so in yi aiki.
Ta.
Sai ce to yanzu a bincika maka? Sai na ce a kar ka bincika. Sai ce saboda kai ɗan izala ne. Na ce a ba ni ba ɗan izala ba.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Amma ce to ba komi ka zo gobe. In ka zo gobe sai muyi hoton.
Allah.
In muka ɗauki hoto daga nan sai a san yadda za a yi.
Eh. Allah sarki.
To shine da na zo gobe sai aka ɗauko wani ana ce mai ko Adebayo yake wani mai ɗaukar hoto. Ya ɗauke mu hoto har yanzu ban ga hoton ba.
A'a, me ya faru?
Ban gan shi ba, ya tashi.
A'a.
Akwai wata 'yar rigima ce da aka yi lokacin da za a yi zaɓe.
To a Azare ɗin.
A nan Azare. Wallahi kawai ya tashi ya bar garin gaba ɗaya.
Shi kenan ya tafi da.
Ban gan shi ba, ya dai ɗauke mu hoto lahiya lau. Babba na ƙofar gabas ɗin ma biya shi ma kuɗin hoton.
Wayyo Allah.
Na hiddo kuɗin zan ba da ce a'a in bari. Shine a aiki ba a yi ba.
Aiki kuma ba a yi ma ba. Tun da ba ka yadda ba.
Amma dai ya ce to tun da sauri kuke kuma ba ka so a zana maka, yanzu kana addu'a?
Mm.
Na ce ina yi.
Allah.
Wace addu'a kake? Sai na ce ina yin addu'a ta Bismillah. Sai ya ce ƙwara nawa kake yi? Na ce mai 787 duk rana ko kuma in yi 20,000.
Eh. Mm.
Sai ya ce a yanzu ka ƙara.
A'a.
Ka yi 33,333.
To.
Kafin ka gama aiki ya zo in sha Allahu.
Allahu Akbar.
To kuma da na zo na yi wannan sai na ga haske kuma cikin abun.
Mm.
Kai! Ranka ya daɗe Babba na ƙofar gabas malami ne na yadda.
Mm.
Eh, na aminta na yadda malami ne.
Na'am.
Yana daga cikin irin waɗannan mutanen waɗanda Allah ya ma wata irin baiwa.
Mm.
In dai ya maka aiki ya sa ma hannu ya ma aiki sai ka ga biyan buƙata.
Allahu.
Wallahi kafin ma ya gama ma za ka ga biyan buƙata.
Eh.
Tunda yanzu gashi nan wannan abun da ya bani, yanzu gashi nan duk inda na je ne a plan ɗin shi in na zanna na yi, kafin in gama sai ka ga Allah ya biya min buƙata ta iso.
Allahu.
Wallahi ai Babba na ƙofar gabas lallai.
Ka ji daɗin mu'amala da shi.
Eh, amma fa akwai labari.
Akwai labari a bakinsa.
Kai wannan dattijo akwai labari.
To ai dole dama tun da an daɗe a duniya dole, dole ka samu, dole ka samu wannan.
Eh, na ce to ya an ci gaba. Eh. Eh, na ce to an ci gaba da hidima da kai da Alhaji Mamman Shata? Ce ƙwarai da gaske an ci gaba da hulɗa ta arziki. Suna haɗuwa gidan ɗan Kabo kuma sannan suna haɗuwa gidan sarkin Katagum shi Kabiru Umar.
Tabbas. Mm.
Suna haɗuwa a wurare da dama haka ba ma da irin wurin ɗaurin aure ko kuma inda ake wankan sarauta.
To.
Eh.
Amma da ya rasu ka je?
Eh, na je bayan ya rasu na an so hoton shi. Wannan hoto da kake gani ya sa wata ko falmara ce?
Yauwa eh. Eh, tun da kai ba a yi da kai ba. Wanda aka yi da kai ya lalace.
Eh, wanda aka yi da ni wanda ya ɗauki hoton ya gudu.
Haka.
Eh, in sha Allahu.
To Profesa, idan muka dawo sai mu ɗora kuma muna nan dai a Azare ɗin kar mai kallo ya sha'afa.
Eh. To.
Muna nan a Azare ɗin.
To madalla.
Eh, a madadinka da shi abokin tafiya ni Abdullahi Bako Jarumin shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon ko a shiri na gaba mai duka ya kai mu bisalam.
To madalla in sha Allah.